Lafiya. Faɗa da an haɗa a rasa gane mai gaskiya. Ku barbari a haɗa ku kuyi zaman lafiya. 'Yar tsakar gida, 'yar tsakar gida, 'yar tsakar gida. Komai na duniya sannu ne yake zuwa. Kwantar da hankali mu rage ta damuwa. Yau ka samu gobe ka rasa haka zai tafi.
Salamu alaikum.
Amin wa alaiki salam. Ya kike?
Ba sai ka tambaye ni ya nake ba. Dan idan zan fito in gaya maka gaskiyar abin da yake raina, ba na son ka, ba na ƙaunar ka. Don haka ka koma ka gaya wa innarka ka zo ga abin da na ce maka. Don gaskiya ni ba zan iya auren ka ba.
Yayi daidai. Wannan zancen da kike yi ninkinsa ne a cikin zuciyata. Kuma yanzu da muke tsaye a nan gurin ni da ke, ji nake kamar ana min albishir da mutuwa. Ina so ki gane wani abu. Ba na son ki, ba na ƙaunar ki, kuma ba ni da ra'ayin auren ki. Don haka idan kin shiga cikin gida, ki sanarwa innarki abin da na ce miki.
To kai baka da baki ne ko na gaba daga gidan ka fito ba?
A'a. Awai Hausa suka ce da ɗan gari akan ci gari, yana da kyau in kin shiga ciki ki sanar da innanki cewa ni na ce ba na son ki kuma ba zan aure ki.
Haka ne, amma kuma ai kowane alazi da nasa amana.
Ba sai kin faɗa ba. Abin da nake so da ke shine ki isar da saƙo na gurin innarki, ni ma zan isar da saƙon ki gurin innata, kin ga sai mu yi anko kenan ni da ke. Amma ba na son ki.
Ai ko baka faɗa ba wannan saƙon isasshe ne. Illa dai ina maka fatan nasara idan ka isar da nawa saƙon. Saboda daga yau bana fatan sake ganin wannan ƙafafuwan naka a ƙofar gidanmu da sunan ka zo wurina.
Gaskiya ne. Yanzu da kike kowa? Kam da kike faɗi wannan magana kin faɗi gaskiya, ni ma kuma zan faɗi gaskiya yanzu. Daga yau ni ma ba na buƙatar na ƙara ganin wannan fuskar taki har abada. Kin ji ko?
Maimuna, to ya kuka yi da shi?
Baba zazzagi na ya ci mutunci na, wai har da cewa wai kwance ne shi yasa ake so a miƙa masa ni.
Shi Umar ɗin ne baki wannan amsar magana da kike faɗa?
Eh baba, haka yake.
Maimuna, ki ji tsoron Allah. Na fa san halinki domin ni na haife ki ba ke kika haife ni ba. Abin da za ki aikata na san shi, abin da ba za ki aikata ba na san shi. Na ce kuma Umar ba zai faɗa miki wannan kalaman ba.
Allah baba, har cewa wai na kasa zaman aure, wai duk inda na yi aure sai an sake ni, shi yasa wai ake so wai shi dole sai ya aure ni fa.
To ya faɗa. Sanda za ki fita daga cikin gidan nan, haka kika turo min baki sai ka ce tsayuwar wata kika kama hanya kika fita. To ni na san inda kika dosa. Yanzu za ki gaya min batu, ashe dama abin da kike nufi kenan. Shi da kika tsiri wa'annan abubuwan da kike faɗa. So kike ke madubi ce in zauna in dinga saki a gaban na kallon ki?
Wallahi baba ya ce baya sona.
Kar Allah isa Umar ya so ki. Da Umar yana son ki da baya son ki, da kina so da ba kya so, alƙawari ne mun riga mun ɗauka mun yi, kuma zumuncin Allah babu wanda ya sai hana ni in yi shi. Wallahi ko mutuwa kika yi sai na kai gawa ki gidan Umar, sai dai ki duk abin da zaki yi.
Baba, don Allah dan Annabi, wallahi baba bana son shi.
Rufe min baki, aure fa babu fashi, ko kina so ko ba kya so, kuma ko mutuwa kika yi sai na kai gawa ki gidan Umar.
Dan Allah baba ki haƙuri, wallahi ba.
Bace min daga nan wajen, kar Allah isa ki so shi. Mara kunya fitsararriya. Kaga yarinya, in ban da yarinya yar bakin ciki, uwar yaron nan tana ƙaunata. Mun daɗe ba mu haɗu ba, Allah ya haɗa mu kuma yanzu kawai ki dinga min bakin ciki mu sada zumunci. Allah auren nan sai an yi shi, duk abin da za ki yi ki yi mana. A'a.
'Yar tsakar gida, 'yar tsakar gida, 'yar tsakar gida. Rikicin tsakar gida mai tado hayaniya. Har akwai shi gida ba zama na
Assalamu alaikum.
Aminu alaikum salam. Umar.
An sarki.
Ka shigo? Sani. Allah sarki iyayenmu, Allah ya gafarta muku, Allah ya yafe muku kurakuranku, Allah ya muku rahama, Allah ya sa mu ma mu ci arzikinku biyayya da muka yi muku, Allah ya ba mu ladanta. Allah mun gode maka da muka bi iyayenmu.
Amma wai yau da kai da ɗan da ka haifa a cikinka kuna zaman ka taka ni na shure ki. Har ka bawa yaro umarni ba zai bi ba. Da za ka ji tarihin aure na da gyatuminka. Billahi lazi la ilaha illa huwa, in wuta na hura ganga ganga cikin garin nan nace dira dira za ta yi. Amma kaga na zauna lafiya da kina bi iyayena ne.
Inna ba haka ba ne. Wallahi wannan al'amarin auren ne nake tsoro. Kar a je a yi kuma abin ya zo ana wallahi tallahi abin bai kyau ba, shi yasa.
Umar, magana ɗaya zan gaya maka. Ni da ka gani nan tsakanina da ɗa a rayuwa in zai ba abin da nake so. Mu je nan ka san dai babu uwar da za ta yi abin da zai cuci ɗan da ta haifa. In na ce mu je mutum yaro ya ce ba zai bi ba. Na riga na haife ka ba zai yi in kwanta ka koma cikina ba.
Dan Allah ki haƙuri.
Wallahi tallahi a duniya za mu mori juna. Wallahi al'azima a lahira ba maganin da za ka min ba wanda zama kamar ja a Islamiyya.
Dan Allah ki haƙuri. In kika ce mu haka in kika mun baki ya zan yi? Na zan shiga.
Wallahi akan lada ƙwayar zarra in na ce maka ba na kiyama kana gani za a ja ni bakin gidan Allah ya tsare mu da ita.
Dan Allah kai ki mun. Dan Allah ki haƙuri.
Ni ma haka.
Yanzu ki gaya min yaushe kike so a yi auren, ni na amince.
Ka amince na tsoron ɓacin raina ko ka amince na ra'ayin kana son kanka? Domin wannan yarinyar gani nake da ku da ita ɗaya ne, yadda na haife ku haka ita ma nake ganin kamar ni na haife ta tunda ƴar ƙawata ce.
Dan dai wannan ne zai faranta miki rai, na amince zan aure ta. Dan Allah ki haƙuri kar ki mun baki. Saboda ban san inda zan shiga ba. Duk abin da nake a duniya albarkacin ki nake ci, dan Allah ki haƙuri. Kawai ki gaya min yaushe kike so a yi auren, ni na yarda. Ki gaya min da kanki yaushe kike so a yi.
Ka yi alƙawari ba za ka zo ka gasa min ƴa ba?
In dai auren ta zai zama shine farin ciki to wallahi na amince.
Ba saɓawa.
Babu.
Shikenan. Ka je ka shirya daga nan zuwa sati 2 a je a ɗaura aure.
Na gode.
Allah ya maka albarka.
Shikenan, na gode.
Allah ya sa a yi a sa'a.
Ni na gode. Na gode.
To da haka muke yi da kai ba sai ka tsaya ka gwara min kai ba ka riƙa tafasa min zuciya kana nema ka sa ni ciwon mutanen zamani wani wai abu yawan jini. Irin zuma sai da wuta. Oh, ɗan yau, ɗan yau Allah ka shirya. Wai sai kawo yaro wuƙi wuƙi za ku daidaita?
Ai wato bana in Allah ya ga dukkan alamu damuna za ta kyau.
To kai da ba noma kake ba, me damuwanka da damuna kuma?
Ha, ka kai ma fa ba fa noman nan kake.
Kar mu magana ne da mun a ce mun goranta.
To ka ma ji ci ma zaune.
Wai Umar, lafiya na kowa yana ta magana amma kai kayi shiru kamar akwai wani abu da ke damunka.
Wallahi ni hankali na ma baya kan duk maganar da kuke yi. Ina ce ta same ni wai dole sai na yi aure.
To Umar ma banda abinka. Idan inna ta ce sai ka yi aure shi kenan sai zama abin ɓacin rai. Ai abu ne mai kyau, abu ne na alkhairi. Wataƙila ba ta son ta dinga ganin ka cikin mu ne kana ta giggirma mu kuma ka ɗan tuttukare mana hanya.
Ba za ku gane ba. Da kun san wacce ce na aura ku kanku abin ba zai muku daɗi ba. Yarinya bazawara ce, wata yarinya Maimuna.
To shikenan, a ina take, wace ce ita, shine abin magana.
Yarinya a garin Borodi take.
Kai, ƙauyen Burodi. Anya inna ku ta manta garin nan duk rabin su mayu ne?
Ka gani ba?
Kuma ta je ta sa mota ka haɗa zuri'a da ita?
Ka gani ba? Na gaya mata wannan matsalar amma ina ta ce a'a ita ba ta yadda ba, 'yar Aminu da zai tare ta taso da mahaifiyarta dole sai an yi. Ka gani?
Gaskiya to faɗa ma gaskiya kada a yadda a yi wannan abu. Saboda idan aka yi fara matarka da 'ya'yanka fa mu fa ba mu ruwan mu da su. Sai dai su ƙaraci tsiyarsu a tsakar gida.
Wallahi idan ka auro ta a tsakar gida za ku ƙarata da su da kai sai ita ku tsare nan ƴaƴanku don ma ba za mu taɓa ba.
Me yasa?
Saboda kar ku ga mutane maita.
Ba mu kula su. Subhanallah, ka gani ko Ayuba, kai kaɗai ne za ka ga na bayani, don Allah ka mata bayani a natse ko za ta gamsu. Amma in ba haka ba akwai matsala wallahi, ya zan yi ni kenan.
Gaskiya idan inna ta bari aka yi wannan auren to ina tabbatar maka ba ni ba ƙara shiga wannan gidan. Har abada na bar gidan nan a haita a haita.
Kaga aka haka akwai matsala, ai ni ya zan yi kenan.
In ba a haka. Ni ba zan samu inna mai magana nuna mata ba wai auren ne ba su ba. In ne maitar da aka alakanta su da su zai iya zama matsala sosai.
Don Allah ka taimaka. In ka mata bayani a natse insha Allah in ta fuskance ka ta gane abu shikenan ni Allah ya taimake ni, amma wannan ai masifa zan shiga. Wallahi.
Babba mako.
Ba matsala, bari in same ta.
Ya gida Hawwa'u?
Lafiya ƙalau wallahi a'i.
Dama ca ne ba zan yi ƙasa a gwiwa ba gara in taho in ji.
To.
Tunda sun zo sun ga juna.
Wallahi haka ne.
In ji yaya suka yi da Maimuna da Umar. Kwana.
Wallahi talla gwanda da kika zo. A yara ne kin gani in ka haife su baka haifi halinsu ba. Ni dai abin da ta gaya min Maimuna ko ba yadda ne da shi ba. Domin ca te min wai shi Umar da ya zo wai ya ce baya son ta.
Ita dai tana son sa dai ko?
To ai ba za ki gane ba, abin da kake faɗa musu in ya shiga ta nan sai ya fita ta nan, ba shi suke ɗauka ba. Wannan zumuncin da nake nuna mata, nace mata idan an ƙulla zumuncin nan za ku ji daɗi kuma muna tare mun zama ƴan uwan juna, ku zauna ku rufa kanku asiri mana.
Gaskiya.
Amma ba za su gane ba.
Kin san yara ba sanin inda yake musu ciwo suka ba.
Wallahi ba su sani ba.
Kai kana hango masa an cewa abin da babba ya hango yaro ko ya hauri mi ba zai gano shi ba. To yanzu abin da za a yi. Tunda dai har wannan magana mun tsaye da ita ba su isa ba ai a gare mu.
Gaskiya.
Tunda da haifarsu muka yi ba a caca muka ciyo su ba.
Wallahi haka yake.
Kawai yanzu abin da nake so ki yanke min lokaci. Kawai a zo a ɗaura auren nan a wuce wurin.
Ka ai magana aure kuma wani irin ya kamata bana shawara ai ta riga ta rage abin da duk aka ce an yanke hukunci shikenan wani shiri zami. Maimuna bazawara ce ba budurwa ba.
Eh.
Duk abin da muke nema muna da shi. Dama fatan mu kullum Allah ba ta tsayayyen miji. Ga tsayayye ya zo.
Shi ne.
Duk da kin san dai tsohon nata kin gani sai jibi juma'an Allah kai mu zai dawo. Saboda abinki da ba mazauni ba. Yana can hankalinsa kullum yana gida.
Ai dole.
Saboda ya sani cewa ya bar yara amma yana da duk abin da na gaya masa wallahi an gama.
To dama ni a tunani na aiko masu mace ku ne da shiri, to tunda a shirye kuke.
Haka.
Ina ganin kamar banda juma'a jibi. Juma'a ta sama wato mu dai bar shi mako 2 kawai mai zuwan Allah ya kai mu.
To Allah kai mu ai mako 2 kaman yau ne.
Yawwa.
Mako 2 kaman yau ne zai zo. Kuma ki je ki sanar musu saboda kin san yanzu nan sai su yi mana tutsu nan ma a samu wata matsalar kuma.
To ni dai na ji daɗin wannan al'amari.
To shi kenan.
Yanzu abin da za a yi ni ma zan tashi in tafi can dangin babansa. In je in sanar da su kar su zo su ce sun ji abu a sama. Kin san halin dangin miji.
Wallahi za su faɗa kuwa.
Wai dangin miji sakai na kashi.
Na gaske kuwa.
Kowa ya riƙe ku sai ya wari.
Wani ki je ki sanar musu da wuri kar su zo su ɗauko su ma su ɗauko nasu tutsin su ce wai ba su san zance ba.
Allah dai ya sa dai mu ga abin nan.
Amin ya Allah.
Allah ya kai mu lokacin a yi lafiya a gama lafiya kuma ya sa a zauna lafiya.
Amin ke dai Allah ya nuna mana.
Amin amin.
'Yar tsakar gida, 'yar tsakar gida.
Auren nan fa na yanzu ba wani tsananta bincike ake ba inda yarinya ta samu miji. Bare ko na farko Allah ya yi muku abin hannu, sannan wane ne bai san ku ba.
Idan kika sake wannan magana auren za mu samu matsala da ke. Auren ne zaɓin iyayenki ne fa. Har ba ki haka ba kika biye ma zuciyanki to tabbas za ta kai ki ta baro. Salma akwai matsala.
Ina Salma.
Kai Alhaji, haka gidanka yake? We are trying to solve a problem, another problem is coming up.
Mu zamaninmu ba ma a gaya mana maza, sai dai a ɗaura auren kawai sai dai a kai ka.
Yau aka kawo amarya kuma duk yau wannan abubuwan suke faruwa.
Ina Salma. Salma.
Duk wata motar da za ta wuce ku yi ƙoƙari ku bincika mana.
Idan farin ya ɓaci, hankali yake nemo shi. Kada ka bari ɓacin ranka ya sa naka hankalin ya gudu.
Gaskiya duk wanda ya sace min wannan amaryar ta wallahi tallahi ya ci amana ta.
Aliyu ba zai iya sace Salma ya tafi da ita ba. Furuci ne kawai irin na bakinsa.
Cewa fa yayi shi fa sai ya ɗauke Salma sun gudu sun je inda babu kowa. Hajiya, idan ya aikata wannan abun wallahi zai jefa ni cikin matsala.
Mu shiga gidan sai ku rayu tare da ita, ka jira kuma in an mata auren can ma sai ka bi ta, sai ku rayu tare.
Ina Salma. Salma.
Sasanci kuma yallaɓai, ni da ba alƙali ba ina zan je in yi sasanci Mansur?
Dukkan ku abin zargi ne. So da haka dukkan ku za mu tura kotu. Mu kuma mu da ba a kawo mu da laifi ba kotun me za a kai mu?
Aliyu shine zaɓi. Babangida kuma shine zaɓin iyayenki.
A wannan abu duk wanda baya tare da ni to ni fa bana tare da shi. Ko ba lalle ne ni saurare shi ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai ina Salma ta shiga ne?
Makeup. Mun ƙware wajen wankin ƙafa, gyaran jiki, wankin kai. Ga mayuka kala-kala, sannan akwai turaren wuta sai wanda kika zaɓa, akwai su humra da dai sauransu. Kada ku bari a baku labari. Kowace uwar gida amarya ce idan har za ta zo ta same mu a M&M Elegant Beauty Salon. Mu kuma mun yi alƙawarin za mu mayar da ke fiye da yadda aka sami ki wannan amaryar da take zuwa tana. Kun je su kun daɗe a cikin gida. Mu yanzu aka kawo mu, sai ku yi haƙuri ku je ku kula da yaran. Kada ki taɓa yadda, ke ma amarya ce. Ga masu neman inda za su same mu, ku zo plazan mu, sabuwar plazan mu mai suna Global Imperium da take kan titin BUK Road, Kano, wadda take opposite ɗin Zone 1. Shagonmu yana nan namba ta 6, shine namban shagonmu. Kada ku bari a baku labari, sai kun zo.
'Yar tsakar gida, 'yar tsakar gida, 'yar tsakar gida, 'yar tsakar gida.
Malam, sannu da hanya. Ka shawo hanya.
Habba, ga zafi, ga rana.
Akwai ta, mu ma nan duk ita muke fama da ita wallahi.
Kuma da na so dan siyo wani abubuwa na tsaraba dai dan in zo da shi.
Gaskiya.
Amma tsada ta isa.
To malam, birni ma aka yi tsada bare mu nan karkara ƙauye. Ai tsada ba a ci a komai, sai dai Allah ya sa mu dace din.
Amin.
Wallahi.
Amin.
Ga kunun tsamiya na damo maka.
Haba Hauwa. Ni ba ta kunu nake ba. Kin so mu dan ɗiga min wani ɗan bayani ne wanda ina jin zan ji daɗin sa. Sai baƙo ya zo ya sallama da ni.
Haka ne.
Shi ne na fita muka je muka gana da shi. To amma duk da gana da muke da shi, maganganun da yake min, sai na fi damuwa akan in ji abin da zan zo ki gaya mu.
To in ban da abin kamalan, kunun nan ai zai huce, ka ɗauka ka sha. Shi yasa fa na ƙi yadda cewa a sanar maka tun kana can. Na ce a bari ka dawo gida tukunna, in ka sha ai labarin Maimuna ai kana gida zaka ji shi kuma menene.
Hauwa, ni fa ba ta kunun nan nake ba. Ni na fi buƙatar dai in ji wannan bayanin.
Shikenan malam, shikenan. Maganar Maimuna. Akwai wata a'i ɗin nan, a'i fara ƙawata, wacce muka yi 'yan matanci tare amma ta riga ni yin aure.
Na'am. Na ji.
To ita ce muka haɗu da ita akan hanya. Ashe tana nan nan kusa da mu wai ƙauyen Mangwarurruka. Nan take.
To, na gane ta. Ba lokacin da nake zuwa zance wurinki ba?
Ita.
Ya zamanto cewa har ta zo ta ganni ta gaida ni.
Ita. A'i.
Sannan kuma ta ce ta roƙe ni cewa da Allah tana son za ku ɗan gana da ita.
To a'i dai ka ganta ashe a nan a ƙauyen Mangwaro. Nan ta yi, nan take aure.
Ƙauyen Mangwaro?
Sai da na fita nan ina tafiya muka tsinke a hanya kawai na haɗu da ita muka yi kaci. Ta ce ina nake, na ce a nan nake a bakin hanya.
Lokacin da za ki je gaisuwar mutuwan nan ko?
Lokacin kuwa muna haɗuwa da ita sai muka yi magana da ita, sai ta zo gida ta same ni.
To.
Ta zo nan mun gaisa sai ta ga Maimuna. Ta ce ita walla Allah kashe ta ta yaba da hankalin Maimuna. Kuma ta ga Maimuna tana da hankali. Ta ce yaronta ita ma Umar babban yaronta haka aka yi aure ba a je ko ina ba aure ya lalace. Na ce o rayuwar nan auren nan na yanzu na zamani sai haƙuri.
Subhanallah.
Ta ce to dan Allah dan Annabi mu ƙara haɗa zumunci. Sai na ce mata wannan abu mai sauƙi ne amma ta yi ƙoƙari ta kira Umar ya zo su haɗu da in ya so ita Maimuna. In suka daidaita kansu ai komai mai sauƙi ne.
Haka yake.
To shine ta turo Umar.
Gaskiya ne.
Umar ya zo sun daidaita.
To alhamdulillah.
To shine muka ce to dama alhamdulillah kana hanya kai ma ka kusa dawowa.
Eh to yanzu abin da nake so ki zan tambaye ki. Wannan fa an ce rana haihuwa ba a ɓoyen ciki.
To.
Ita wannan tasa mutuniyar kirki ce, mai mutunci ce?
A'a. Malam kenan. Na ce ai mutuniyar kirki ce malam.
To shi ma mijinta mutumin kirki ne?
Shi ma haka babansu.
Shi ma yaron halinsa mai kyau ne?
A ni ya fa zo nan ma sau biyu ka gani, ka ga yadda yake mutunta ni da girmama ni. Yaro mai hankali ne wallahi malam.
To alhamdulillah. Saboda haka abin nan zai zama tuwo na mai na.
Haka ne.
Kuma yanzu zumunci kin ga zai ƙara ƙulluwa tsakaninmu da mu da ita.
Insha Allah. Insha Allah eh.
Eh, yawwa.
Eh.
Ba matsala.
Sun sa auren ma yanzu da ta zo ita ce ta yi min ba. Ita in dai an riga Allah sa ka da a gaya maka sati 2 suke so a yi auren nan.
Ai alhamdulillah.
Na ce to ba matsala.
In dai za su gamsu da abin da zan gaya musu. Ni ba na son wasu abubuwa na bidi'a.
Insha Allah. Haka ne.
Abubuwa nake so wanda zai zamanto cewar Na rufin asiri.
Haka ne.
Su ba su takura ba, mu ba mu takura ba.
Insha Allah.
Allah ya kai mu. Ba wani abu ba ne.
To Allah ya nuna mana, Allah ya tabbatar mana da alkhairi.
Eh, ba wani abu ba ne.
To yanzu hankali kai kwanta ka sha kunun nan malam.
Ga 'yar tsakar gida, haƙurin zaman gida. 'Yar tsakar gida, 'yar tsakar gida, 'yar tsakar gida, 'yar tsakar gida. 'Yar tsakar gida, 'yar tsakar gida, 'yar tsakar gida.
Yauwa, dama ina ta so ka zo, akwai tambayar da nake so in maka.
To,
Amma ina fata Allah ya sa ba za ta ɓata ma rai ba.
haba,
Da gaske ne matar da yanka Umar zai aura a ƙauyen Baroda take?
ƙwarai ma kuwa can take.
Ta. To gaskiya da matsala.
Matsala kuma?
Ƙwarai kuwa.
To,
Mutanen ƙauyen fa mayu ne. Kana nufin haka za ka aure ni ka je ka haɗa ni zama da 'yan mayu gida ɗaya? Gaskiya ba zai yi ka aure ni ka je ka haɗa ni da jinin mayu ba.
haba, haba mai kwantar da hankalinki. Ba fa gida ɗaya za mu zauna da su ba, suna can baya mu muna gaba. Don mu ma ba mu amince cewa ta shigo mana ɓangaren mu ba.
Ko da na ji. Yanzu yaushe za ka turo a yi magana ko sai da kaka?
Kamar kin shiga raina.
Dama baba ya ce lokacin zai siyar da barkonon shi ya sai min kayan ɗaki.
Ka ji 'yar gatan baba.
Wallahi Maimuna kina da matsala. Ke gabaki ɗaya ma wallahi kamar ba kya gane ni. Wai sau nawa zan gaya miki ne? Tunda mutumin nan ya nace ya makale akan cewa dole sai ya aure ki. Ki amince ki aure shi ko dan ki yi wa baba biyayya. Kin ga idan ya so ta wannan dalilin sai mu kuntata masa sai dan ya samu damar sauwaƙe miki.
Allah ko Fa'iza?
Ƙwarai ma kuwa, saboda haɗa shimfiɗa da namiji ita take tabbatar da yarda da ƙaunarsa.
To amma Fa'iza, me kike ganin zan yi idan ya shigo ɗakina?
Idan yana sama, ki koma ƙasa. Idan yana ƙasa, ki koma sama. Ke, ni idan za ki ɗauki ta shawara ta ma kar ki sake ki zauna a ɗakin da aka sa miki gado. Ki zauna a ɗaya ɗakin saboda hakan shi zai ba da sauƙi wajen ya sawwaƙe miki.
Ai kuma Fa'iza, da a ce hakan za ta faru, da na fi kowa farin ciki. Kin ga daga nan shikenan sai babanmu ta daina ganin laifina na cewa ni ne bana son wannan mutumin.
Idan har kika bi abin da na gaya miki to ke ce da nasara, domin hakan zai tabbatar miki da abin da nake gaya miki don a juri zuwa rafi.
Don wata rana an ce tulu fa zai fashe.
Sannan kar ki kasance mai yi masa biyayya da ɗaukar ɗawainiyarsa. Idan har kika kasance kina yi masa biyayya da ɗaukar ɗawainiyarsa, hakan zai sa zuciyarsa ta karye, ya yi tunanin zauna da ke a haka.
Gaskiyanki ne Fa'iza. Amma ni dai don Allah Fa'iza, ki dinga zuwa gidana kina ɗebe min kewa. Kuma kina bani shawarwarin da ya kamata. Kin ga bani da ƙawa aminiya sama da ke.
Ke ma dai, lokacin da za a yi aurenki ba na nan, amma na yi miki alƙawari ba zan daɗe ba zan dawo.
Shikenan Fa'iza, yanzu dai dama aiki zan je wa babanmu. Insha Allah in na dawo zuwa anjima sai mu ci gaba da tattaunawa.
To shikenan, bari in je ni ma.
Wai me kike shiri ne? Ki gyaro mu'amala ina jan kunne.
Salamu alaikum.
Duk sirrika ki binne.
Salamu alaikum.
Kin ga ki daina tone-tone. 'Yar tsakar gida, 'yar tsakar gida.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim.
Ai ke ce kika kama da sheɗaniya tunda aka yi miki sallama baki amsa ba.
To baiwa ce ni ka ajiye ni da zaka ce dole idan ka yi sallama sai na amsa maka?
Ke Maimuna, baiwa ta fi ki daraja da mutunci a idona, tunda ko banza ita baiwa idan aka mata sallama za ta amsa kamar yadda addinin musulunci ya tanadar mana.
To ai ban ji ka a masallaci kana wa'azi an sa maka lasfika ba, da sai in ce wa'azi ka fara.
Ban da auren kaddara a ce a daren farkon ka na aurenka amarya tana sa in sa da kai.
Wasa farin girki, ai yanzu ma ka fara gani kenan, mu zuba mu gani.
Haba dan girman Allah, haba dan Allah, haba dan Allah dan Annabi, haba dan Allah dan Annabi. Ka duba wayan ka, kira nawa na maka. Dole sai da ka zo ka sa na zo nan din dai.
Ha? Wallahi gashi miss call ɗinki gashi. Kin san wai tana sale ne. Sorry my customer. Sorry.
Ba komai. Zuwa ne dai kamar yadda aka saba.
Okay.
Datar dai zaka saka min na yi na yi na yi in saka da kaina. Ya ƙi saukuwa. Shine nace bari in zo ka saka min. Shi yasa nake ta kiran ka da ka gaya min ko da yanda zan yi in saka. To shine sai dai da kabari din na zo.
Wato wani application aka samu CMC Telecom. Kina shiga cikin Play Store kin gani ko? Kin gani ina danna ba gashi ba? Kin ga CMC Telecom application din kenan. To shi wannan CMC Telecom din kina buɗe shi kin gani? Shi zai baki dama ki yi subscription na StarTimes, ki sayi data, ki katin waya da kuɗin biyan wuta NEPA da sauran nau'in abubuwa.
Duk shi kaɗai?
Duk a cikin wannan application din. To da kin danna in kika register abubuwan ga sanan kin ga su a jejjere.
Gaskiya ka cuce ni. Yaushe abun nan ya zo?
Wallahi ma kwasoma na ga harkokin ku ne da gobe kuma kina tafiye tafiye kuma ba kiya zama. Yasa nace in gidan nan kika zo sai in karanta miki wannan al'amarin.
Yanzu shi wannan CMC Telecom din ina gida zan biya kuɗin wuta, in biya na in yi subscription, duk in wani duk wani abu da duk haka.
Har DSTV.
Ba dai magana cuta dai ko?
Babu. Ma kwasoma babu.
To wannan ai abu ne mai sauƙi.
Shi sa ai ni kin gani yanzu?
To ba za ka ƙara gani na ba kuwa.
Ni ma din dai ba wai kin ga tunda harka nake na communication na irin wannan. So amma kin gani ni kai da application ya zo min na samu ina ta
Albishirinka, albishirinka, yanzu duk ɗiyan ɗaki na gabaki ɗaya zan je in musu downloading. Na huta. Kullum ina gisa data, to na huta yau. Alhamdulillah, alhamdulillah, sai mun yi waya.